Bayan fita zanga-zanga da matasan suka yi, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, inda dubban matasan suka je gidan mai alfarma Sarkin Musulmi da kuma zagaye titunan garin gabaki ɗaya domin nuna fushinsu da yadda wannan malamai suke taɓa iyayen manzon Allah. A yanzu haka dai jami'an 'yan sanda da DSS sun kama wannan matashi da ya jagoranci wannan zanga-zangar, wanda yanzu haka ma yana gidan yari a rufe. Bayan kama wannan matashi da aka yi wanda ya jagoranci zanga-zangar, tuni matasa suka ƙara ninkuwa, suka ƙara ninkuwa, suka ƙara ninkuwa, suka fita zanga-zangar a sako wannan matashi da ya shiga gaba wajen jagorantar zanga-zangar da nuna ƙin taɓa iyayen manzon Allah da ake yi a jihar Sokoto. Kamar yadda kuke gani, yanzu haka matasa suna ta zanga-zanga a saki wannan bawan Allah, sannan kuma a hana wa ire-iren waɗannan malamai taɓa iyalin manzon Allah. Nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan zanga-zanga da kuma wannan hadisi da malamai suka nace lallai sai sun karanta shi a kowane watan azumin Ramadana. Shin mai suke so su sanar? Wane saƙo suke so su isar ga al'ummar musulmi dangane da wannan hadisi da suka nace lallai duk watan azumin watan Maulidi sai sun karanta wa al'umma shi? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ka ƙara mana kusanci da fiyayyen halitta. Amin.